Muntaqa.
Haka ne malam.
Duk gaba ɗaya dai muna neman taufiki ne wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi aikin, ba dan mu ba, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yarda, za mu tashi a cikin wannan aya wacce muka kwana jiya, aya ta 113. Za mu tashi kenan kan aya ta 114. Amma kafin mu shiga cikin wannan aya ɗin, akwai wata bihiya wacce Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ƙwaya ɗaya ce ya yi ta a duniya, ba ta da uwa, ba ta da uwa, ita kaɗai ce. Sannan kuma sai ya bambanta ta da shauran bishiyoyi, sai ya yi mata rassa guda 12. Ba girman bishiyar ne zai baka mamaki ba, ba adadin rassanta ne za su baka mamaki ba. Duk inda mai sara ya kai da sara, ko mai tono ya kai da tono, ko mai yankan injin katako ya kai da yankan injin katako, ita kwata-kwata bihiyar yadda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara ta, ba ta saruwa, ba ta yankuwa. Rassan nan nata guda biyu, ko da rani ko da damuna, ko ana ruwa ko babu ruwa, ko akan dutse ne, ita haka suke, ba sa ƙaruwa, ba sa raguwa. Kuma jikin kowane reshe ɗin sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi ganye-ganye guda 30 a jikin kowane reshe. A jikin kuma kowane ganyen Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya yi fure guda uku. Daga cikin furen, kowane ganye yana da fure ƙwaya biyar, amma kowane furen kuma guda uku farare ne, guda biyu kuma baƙaƙe ne. Kuma ita bishiyar tunda Allah ya ta bata taɓa canzawa ba, tana nan akan haka. Malam Falalu, da kai za mu fara. Ayi shajaratin haza?
La arifa.
Wace bihiya ce wannan? Bihiyar ita ce shekara. Asana, shekara ita ce bihiyar. Ka taba ganin wani mai sara ya sare ta? Mai yankan inji ba?
Gaskiya ne.
To rassan nata guda 12 su ne watanni. Ko da rani ko da damuna, ka taba ganin an ce wannan shekarar wata 11 ce? Ba sa canzawa daga 12. Kowane wata yana da kwana 30, 30 ba ɗaya. Babu wanda ya isa ya ce ma watan kaza da watan kaza su ne suke cika, watan kaza da watan kaza su ne ba sa cika. Sai dai alamomi suna nuna in zai cika zai iya yin kwana 2 bai fito ba, in ba zai cika ba kwana 1. Wannan ita ce kawai alamar da za a iya sani. Amma wane da wane su suke cika, wannan kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala shine barwa kansa sani. Amma guda biyar kuma ba sa jera watanni guda biyar suna cika a jere, kuma ba sa jera wata huɗu a jere suna na kusa ne. Amma su wanne ne wannan kuma Allah ne ya barwa kansa sani. To wannan furen da aka ce a jikin kowane ganye ɗin akwai fure guda biyar, guda uku farare, guda uku, guda biyu kuma baƙaƙe, su ne kamsar salawati. Sallar asuba, azahar, la'asar su ne furen farare. Sallar magriba, isha su ne furen baƙaƙe.
Na'am.
Abinda ya sa Saboda abin da za mu yi magana a kai, ayar da za mu tashi tana magana ne akan sallah. Wa aqimis salata ko? Za mu ji abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake nufi da wa aqimis salata, tsai da sallah ɗin, ɗarafayin nahari wa zulafan minan laili. Sannan a cikin wannan surar dai, a cikin surar ba za mu samu kisar Yusufa ba, sai mun shiga suratu Yusuf alaihi salam, ko alaihi salamu, za mu samu kisar Annabi Yusufa, saboda ina ga za mu iya shiga cikin sura ɗin. To a cikin suratu Yusufa ne za mu samu wasu kalmomi wanda kalmomin abinda aka rubuta daban, abinda kuma muke fassara su a baki daban. Za mu samu irin su yarta'i wa yal'ab, za mu same su a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Za mu samu sirrin a wa inna lahu lanasihuna. Abinda muka fi sani da nasihuna shine masu nasiha. Za mu gani a cikin suratu Yusufa ma nasihunan masu nasiha ne ko kuma a'a, ba masu nasiha ba ne. Idan ka ce masu nasiha ne, to shikenan za mu gani abin ya yi daidai da abin da su malaman tafsiri suka fassara ko kuma bai yi daidai da abin da su malaman a tafsiri suka fassara ba. A malam, za mu tashi aya ta 114 cikin suratu Hudin alaihi salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya, wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, ɗarafayin nahari, ɗarafa yin nahari, ai algadati wal ashi, shine safiya da marece, gefen safe da kuma me gefen yamma. Sallar gadati ita ce salatu subhi. Sallar asuba ba sallar dare bace, sallar rana ce. Yawwa, sallar rana ce. Sallar azahar sallar rana ce, sallar la'asar sallar rana ce. Waɗannan su ne furan guda uku wanda suke farare. Magariba da isha kuma su ne furai guda biyu waɗanda suke baƙaƙe. A menene dalilin da ya sa sallar asuba ta zamanto sallah ce ta rana, ba sallah ce ta dare ba? Wani lokaci ita sallar asuba ɗin, dare da rana suka kama musu akan cewa dare ya ce sallar asuba ta hice, rana ta ce sallar asuba ta ce. Sai da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu, ya ce ya je ya musu shari'a. Ya zo ya samu dare da rana suna gaddama, kowa ya ce sallar asuba ta hice. Ya ce, to ku dakata, menene hujjar kowa daga cikin ku? Ke za mu fara da kai dare, menene hujjarka na cewa sallar asuba ta kaci? Ya ce sallar asuba ta wace. Me hujjarka? Ya ce hujjata ita ce, in sallar asuba ta rana ce, a dinga bari sai ranar ta hudo mana sai a yi ta. Mala'ika Jibril ya ce haka. Wannan ita ce hujjarka? Ya ce wannan ita ce hujjar shi. Ya ce to ke rana, mai hujjarki da kika ce sallar rana ta ki ce? Ta ce sallar rana ta wace. Menene hujjarki? Ta ce ƙur'ani. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yake cewa wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana mashahudan.
Haka ne, malam.
Kaga mu ma karanta Qur'ani, kowa an kace zai ce ma Qur'ani, me ake nufi da Qur'ani? Zai ce maka littafin Allah haka za.
Littafin Allah ne, amma yana da wata ma'anar ta abin da ake nufi da Ƙur'ani ɗin shine arriya'u, haske. Shine ma'anar Ƙur'ani ɗin, arriya'u, haske. To ita rana sai ta kawo wannan aya ɗin, ta ce Ƙur'ani ne ya tabbatar da cewa wannan hasken na alfijir hasken rana ne, hasken rana ne. Abinda kuma zai tabbatar ma da cewa hasken rana ne, babu ta yadda za a yi alfijir sadiki ya keto kuma ka ga gari ya koma ya yi duhu. Dole abinda zai biyo bayan shi kuma kawai haske ne zai dinga karuwa. To wannan hasken shine yake tabbatar maka da cewa hasken rana ne. To waɗannan salloli guda biyar, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a tsaye da su, su ne algadatu wal ashi, safiya da marece. Sallar safe ita ce asubu, sallar asuba, wa zuhur wal asar, da azahar da la'asar. Wa zulafan, jam'i zulfatin, ai da'ifatun minan laili. Sannan kuma idan duhu ya shiga, to kuma sai ai salloli guda biyu, salatul maghrib wa salatul isha. Waɗannan su ne wa zulafan minan laili. Idan kai waɗannan salloli guda biyar, ka sani a nan ma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gajiyar da malaman nahawu su gama leƙe-leƙensu, za su iya cin gyaran kowa, amma ban da littafin Allah. Duk ƙa'idoji da in ka ga kaza dole zai zama kaza, in ka ga kaza zai zama kaza, shi kuma ƙur'anin ya ga dama da wannan hujja kuma ya sa kabahi ya take ko ba yadda za ka yi. To masu abin ne, inna da anna hurufin nasaba ne. Duk inda ka ga anna da inna, to dole sunan da yake gaban su fataha za su yi masa. Yi amma tunda akwai malaman ƙur'ani, a inna Allahi ala kulli shay'in qadir, eh?
Ba zai yi ba.
To inna Allahu ala kulli shay'in qadir. To inna Allaha, to inna ce da aikin.
Yawwa, gaskiya ne. Ya saka da
To shine anna da inna, su duk inda suke, to abinda ke gaban wannan sunan fataha za su mar, ba za su yi masa domma ba, ba za su yi masa kasara ba. To amma nan da yake masu abin ne, ga inna ta zo kuma ya ce ba haka zai ba kuma.
Kamar masu cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu
li, masu cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lakum, yana cewa ina gaya muku da ni da ku, shine wa astaghfirullahu, wa astaghfirullahu, wa astaghfirullahu. Allah yana roƙon gafara a gare mu da ni da ku.
Bisa na canjin huruf.
Imana ca kai Allah yana neman gafara a wajenku da kai da masu sauraro, to me ya muku?
Babu.
Amma kaga wannan mutane sai su ga kaman wai ba komai bane. Ba ka da dama kai faɗo wani abu a cikin littafin Allah ba tare da ka san irin waɗannan fannonin ba. To kaga abin da yake sa a yi fataha ɗin, gashi inna ɗin ta zo. Amma da yake masu abin ne, tun da ƙur'ani ne, sai ya ce innal hasanati, ko ba mai cin to gyara.
Ko da su man fala sai hasanata din ma zakan za su ji bai daɗi ba.
Ato ko mutum Sibawaihi ne ko Abu Aswad Du'uli.
Kaji manyan-manyan malaman nahawu.
To dole sai dai ya bar wa ƙur'ani kayansa a haka, ga harafan da za a yi nasaba ɗin, amma kuma yaƙi. Innal hasanati aikas salawatil kamsi, kamar sallolin nan guda biyar a zahar da la'asar, matsayinsu a wajen mutum idan ya yi su, yuzhibun na sayyi'ati zunubi saga'iri. Duk mutumin da ya yi sallar asuba, matuƙar lafiyarsa kalau, ya yi ta cikin jam'i, To shi kenan alhakin da ya ɗauka daga sallar asuba zuwa wannan sallar, daga sallar isha'i zuwa sallar asuba, yana yin sallar asuba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Haka idan yayi azahar a cikin jama'a, alhakin da ya ɗauka daga asuba zuwa azahar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Haka nan ma idan ya sallar la'asar, alhakin da ya ɗauka daga azahar zuwa la'asar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Haka nan ma alhakin da ya ɗauka daga la'asar zuwa magariba, idan ya sallar magariba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Haka nan ma idan ya sallar isha, abin da ya ɗauka na alhaki daga sallar magariba zuwa sallar isha, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Shine innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati.
Haka ne, malam.
Waɗannan salloli guda biyar suna wanke mutum ya zamanto bai da zunubin komai, ka yaumi waladatu ummu, kamar ranar da ma'aifiyarsa ta haife shi. A wani hadisin zaka ji manzon Allah yana cewa, shin in ba ku labari ko kuma ina tambaye ku? Misalin yanzu a ce ƙofar gidan ɗayanku ƙorama ce ta ruwa take bi tana wucewa, kuma kullum sai ya shiga ruwan ya yi wanka sau biyar. Shin wai datti zai shaura a jikin shi? Sahabbai suka ce ina, babu wani datti da zai shaura. Ya ce to fa kadhalika misl salawatil kamsi, haka misalin sallolin nan guda biyar suke. Idan mutum ya yi su zai zamanto ba shi da zunubi. Amma kuma a haka wani zai je kuma dole zai je da alhaki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, zai je da tarin alhaki gaban Ubangiji subhanahu wataala, duk da wannan gafara ɗin da ake ta bashi a kowane lokaci. Saboda me? Yana shiga cikin abin da ba ruwansa. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni.
Haka ne.
Abin da ba ruwanka kar kai magana a kai. To wannan yake sa a wani hadisin sai ka ji manzon Allah ya ce wailul liman galaba ahaduhu a asharuhu. Kalmar azaba ta tabbata ga wanda ɗaya ɗayansa suka rinjaye gwamagwamansa. Duk abin da kai na lada ƙwaya ɗaya, lada 10 za a baka. Kuma in kai abin alhaki, kuma alhakin ɗaya za a rubuta, sai bayan awa 2 ko bayan awa 3 sannan za a rubuta alhakin ɗaya. Amma duk da haka kuma wani in ya shiga wuta ma ba fita, wani sai ya yi shekaru ma damati samawatu wal ardu illa ma sha a rabbuk. Wannan shine misalin salawatul kamsi. Yuzhibuna sayyi'ati, suna tafiyar da alhaki ƙanana. Nazalat, wannan ayar da muka karanta ta sauka fiman qabbala ajnibiyatin, cikin wani da ya sumbaci wata mata wacce ba 'yar uwarsa ba, ba kuma matarsa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya saukar da wannan ayar lamma akbarahu rasul sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya baiwa manzon Allah labarin cewa ga abin da ya faru, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar. Sai shi wannan mutumin ya sake dawowa, ya ce Allah ya ce ya yafe maka abin da kai. Sai ya ce ya Rasulallahi, aliya haza, wannan gafarar ni kadai aka yi wa? Faƙala, sai manzon Allah ya ce bal li jami'i ummati kullu, gaba ɗaya al'umma ta aka yi wa, ba kai kadai ba. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaici wannan hadisin. Zalika, ai waɗancan abin da muka ambata, zikira izzatun, wa'azi ne, lizzakirina ay lil muttaqizina, amma ga masu wa'azantuwa.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wasbir ya Muhammad, Annabi Muhammadu, ka ɗauki haƙuri, ala aza ƙaumika, bisa cutar wadda mutanenka suke maka, au ala salati, ko kuma mu ɗauki haƙuri akan sallah, au ala salati, ko kuma mu ɗauki haƙuri akan sallah. Manzo Allah bai da buƙatuwa a ce sai an ce haƙuri akan sallah ko? Kafin a faralta ta ma, a sama ta bakwai ya yi shekara 7,000 yana bauta, sama ta shida ya yi shekara 6,000, sama ta biyar ya yi shekara 5,000, sama har zuwa wannan samai ɗin. Ko shi yasa za ka ji mai dala'ilu yana cewa sayyidul abidina, shugaban masu bauta. Yawwa, Annabi Muhammadu kenan. To mutum ya ɗauki haƙuri akan ainihin wato salawatul khams, sallolin nan guda biyar. Idan mutum ya ɗauki haƙuri yana yin sallolin nan guda biyar a cikin jam'i har ya kai shekara 40, Allah ya taimake shi, To daga nan tun shi musulmi yana fara samun ƙarin girma ne a wajen Allah daga shekara 40. Daga shekara 40, to nan daga nan za a fara liƙa ma abin da za a fara liƙa ma.
Na'am.
Idan mutum ya shekara 40 a cikin musulunci, to na farko za a bashi lamba ta farko na cewa wannan ya zama kiyayayye har kuma ya bar duniya, shi da ciwo na hauka, shi da ciwo na kuturta, juzam, baras. Wannan Allah ya liƙa masa wannan lambar inda ya kai shekara 40 abin bai same shi ba. In ka ga kuwa abin ya bujuro masa, to dama can ya same shi ne kafin ya kai shekara 40.
Na'am.
Wannan shine lamba ta farko. Da ya kai shekara 60, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sake ɗaukar wata lamba ta girma a sake liƙa masa. Zai zamanto yana daga cikin waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ribace su. Wanda ku Allah ya ribace kai, shi kenan kuma baka da wata damuwa. Kana kaiwa shekara 70, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙara kawo wata igiyar a ƙara liƙa ma har sai ka kai matakin da Ubangiji yana jin kunyarka.
Na'am.
Da ka kai shekara 80 kuma shi kenan za a sake kawo a sake liƙa ma. Duk abin da kai kawai an karɓa, in kai na alhaki ba za a rubuta ba.
Na'am.
To daga nan fa har ka ƙarasa kuma shekara 100, har kuma abin da Allah zai yi, misali in ma mutuwa za ka yi, ko ka yi sallah ko ba ka yi ba, sai an rubuta. A irin wannan kaga Bature ya ɗauka ai yi mana, idan ya ɗauke ka aiki kuka rabu lafiya, to akwai sallama da za a ma a dunkule, sannan kuma akwai abin da za a biyan, za a dinga biyan ka har ta Allah ta kare. An yi ne hikima.
Ya yi ƙwaƙwalwa da turanci. Haka ne. Ya yi ƙoƙari.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fa inna Allah, lallai Ubangiji, la yudhi'u, baya wulakantar da ajarul muhsinina, ladan masu kyakkyawan aiki, bisabari ala ta'ati, da suka yi haƙuri suka bi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Asabaru ala salasatu aujahin.
Na'am.
Hi haƙuri fuska uku ne. Asabru alal bala, idan Allah ya jarrabu mutum yayi haƙuri, kar ya dinga cewa to ni Allah mai nema.
Na'am.
Allah mai nema, sai ka ce ni kadai. A kai bawa ne ba.
Gaskiya.
Kana da kaya sun fi kala uku, sai ka ga amma kafi matsawa wata kala ɗaya wajen sawa.
Gaskiya ne.
To wancan ɗin me suka ma? Kuma da za a tambaye ka ca za ka yi kawai haka ne, saboda me naka ne.
Gaskiya ne.
To haka shi ma bawa yake a wajen Allah, yana da iko ya tasarrafinsa duk ta inda ya so.
Na'am.
To mutum ya ɗau haƙuri idan Allah ya ɗora masa bala'i.
Na'am.
Na biyu, asabru alal ma'asiyati, mutum ya ɗau haƙuri akan saɓan Allah. Yana da dama, yana da iko, amma ya ƙi yi.
Na'am.
Haƙuri na uku, asabaru ala da'ati, ya yi haƙuri ya bi Allah da daɗi ko ba daɗi, ko yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, ya bi Allah.
Na'am.
Ya fitar da zakka, ya samu buhu 6.5, ya auna kwano 20 da wani abu, ya aje sai gobe da safe zai ɗauka ya bayar. Wannan ɗin shi ma ba zai ishe shi ya shekara ba, amma ya fitar da haƙƙin Allah. Ya kwanta bacci kuma ɓarawo ya zo sai ya ɗauke buhu 5 ɗin da wani abu.
Na'am.
Sai ya bar masa iya zakar. Nashin aka ɗauka, ba na Allah ba. To ya zai yi da wannan zakar? Bayarwa zai yi. Ai ba tahi bace. Bayarwa zai yi.
Na'am.
In kuma ya zo ya bayar kuma shi kenan, kuma sai ya zo ya rungume hannunsa, kuma sai ya zuba wa Allah ido. To idan bayin Allah dai, to ƙarshe ma zai iya rancen kuɗi kuma ya sai kosai da safe ya sadaka, ya ce malam ka taya ni murna.
Na'am.
Geran nan an zo an sace shi, Allah ya hutar da ni, ban san bala'in da yake ciki ba.
Eh, ƙwarai kuwa, in bayin Allah ne su kawai daɗi zai ci.
Gaskiya ne.
Ba za a ɗauka aka asibiti ba.
Na?
Ba za a ɗauka aka asibiti ba, ya faɗi.
Ha, shi da faɗuwa tana gabansa, akwai faɗuwar da ba za a tahi ba. To wannan shine ake so mutum ya haƙuri. In ma na kuɗi ne aka ɗauke uwar kuɗin, to kuma ya ɗauki wannan sadakar zakka kenan ya bayar da ita da safe, ba tashi bacci, yana riƙe wannan kuma ya riƙe aiki.
Na'am.
Falaula fahalla, me ya hana, kana min alquruni ay al'umamil mariyati, al'ummomin da suka shuɗe, min qablikum, kafin ku, ku mutanen Makka, wa gairihim, da waninsu, ulu baqiyatin ashabu dainin ko dinin wa fadlin, ma'abota addini da kuma falala, shine ainihin wato yalwar dukiya. Yanhauna anil fasadi fil ardi, ay al muradu bihi annafayu, ai ma kana fihim kazalika. Menene abin da yasa waɗancan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su? Ba komai ne ya ja musu ba illa lakin ƙalilan mimman an jaina minhum, waɗanda muka tseratar daga cikinsu, domin suna gani ana saɓan Allah ba sa hanawa, sannan kuma mun zo mun ce su bar saɓan Allah ɗin su bi mu, sun ƙi su bi mu. Na hauko fanajau, sai da muka hana su, waɗanda suka hannu sai muka tseratar da su, shine illa qalilan mimman anjayna minhum, yan kaɗan ne waɗanda muka tseratar daga cikinsu. Wa millil bayani wata ba allazina, to kai ma ko wata bi kabi allazina zalamu bil fasadi wata rakan nahi ma utrifu fihi, kai ma kana bin waɗanda suka bi barna suka bar gyara, shine suka bar bautar Allah, suka bi shirka, suka bar yin wa'azi. Akwai matakai wajen guda bakwai ko sama da haka da ake so a samu a wajen mai wa'azi kafin ya yi wa'azi. Idan bai kai wannan matakan ba, bai kamata ma a ce ya buɗe bakinsa ya ce da mutane su bar kaza ko kuma su yi kaza ba. Akwai wane ne bin Abdulaziz ɗin? Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz yana daga cikin mutanen da suka yi mulki na adalci. Za a yi maka casa a gona, ka bar buhun masara 10, ka dawo gida kai kwanciyarka, inda zai shekara sai dai rana ta lalata shi, ba mai zuwa ya ko kwano ɗaya. Kuma kura da awaki suna kiwo a guri ɗaya, ba mai taɓa kowa. Ƙofar gidanka ba sai ka kulle ba, saboda tsabar adalci na zamaninsa. Sai aka shiga wata matsala, sai mutane suka fuskanci cewa akwai masu buƙatar taimako. Sai aka zo aka same shi aka ce, to shugaba, da Allah ɗan ja hankalin mutane a yi musu wa'azi akan su dinga taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Sai ya ce za a yi. Aka ga bai yi ba a ranar, washe gari bai ba. Juma'a ta zo, aka ce to ba mamaki malam sai Juma'a zai yi wannan tunatar. Juma'a ta zo ta wuce bai yi ba. Wata Juma'a ta sake zuwa bai yi ba. Ce ko malam mantawa? Aka sake tuna mai, ya ce za a yi. Sai da lokacin da ya ga ya samu abin da zai bayar sadaka, sannan ya tashi aka yi sallama, sannan ya bayar da shi sadaka, ya taimaka wa jama'a. Sannan kuma ya tashi ya ce to jama'a a dinga taimako. Ya ce babu adalci abin da ni ban aikata ba kuma in ce da wani ya aikata. Ko famastaqamtu fama qawli lakastaqimi. Ni ma abin da nake faɗa ban aikata ba, to ta ya za ka yi kai da za ka saurara ya zamanto ka aikata? Ba za ka aikata ba. Wannan yana cikin matakai na mai yin wa'azi. Sannan ya zamanto idan ka ce a daina yi da mutane, to ya zamanto a same ka baka yi musu. In ka ce a daina ƙarya, ya zamanto a same ka baka yin ƙarya. Idan ka ce Hana mutane misali kiɗe-kiɗe, to ya zamanto ko da a cikin wayarka ne a samu ba kiɗa. Imana. To wannan yana daga cikin matakai na mai yin wa'azi. Sannan duk abin da mutane za su yi, kar su bata maka rai, ko ma me za su yi, ba ruwanka, kawai kai dai ka gaya musu abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce ka da shi. Shine a kar ya zamanto kuna kallo ana barra ba za ku hana mutane ba, to amma kai da za ka hana ya zamanto baka daga cikinsu. Ma utirifu ko nu'imu, mutanen da muka ni'imta su ga wadata ga tsawon rayuwa, shi yasa sai ya zamanto hakan kuma sai yasa suke saban Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wa kanu mujrimina, suka zamanto alkarijina an da'atillahi, suka fita daga yi wa Ubangiji Subhanahu wata'ala biyayya saboda dalilin wannan ni'imar. Su kuma waɗanda suke cikinsu sun ba da gaskiya, amma kuma ba sa hana barna. Za mu ji mutanen ko mun baro su a can baya ko wajen latajidanna ko alu inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. To ya zamanto kai kana bin Allah amma ana saban Allah ka ce ba ruwanka, to wannan shi ma yakan sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi fushi. Wa ma kana rabbuka.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Wa ma kana rabbuka, Ubangijinka Subhanahu wata'ala bai tabbata ba, liyuhlikal qura, ya hallaka wata alƙarya, bi zulmin minhu laha, wai dan yewa wannan alƙaryar zalunci. Allah baya yin haka. Wa ahluha muslihuna, ga kuma mutanen alƙarya ɗin muminuna muwahhiduna Allah, sun kadaita Allah, muminai ne, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halakar da su, Allah baya yin haka nan. Ai mun baro kisa Annabi Lodo jiya ko aka da Nabi Ibrahim ya dinga yi wa mala'iku tambaya in akwai mutum 400, in akwai mutum 100, in akwai mutum 10, in akwai duk suka ce ba su halakarwa. To Ubangiji Subhanahu wataala baya halakar da alƙarya in dai mutanen kirki akwai su a cikin wannan garin. Walau sha'a rabbuka.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ولو شاء ربك يا محمد, النبي محمد دا أبنجيجنك يا زو ya so laja'alan nasa, wallahi da ya saka mutanen duniya kaf ummatan wahidatan, ai ahlu dinin wahidin, da sai ya zamanto duk ba wani mai bauɗewa, kowa akan addini guda ɗaya ake. To amma wala ya zaluna, wannan mutane ɗin ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna masu saɓani, fiddini, cikin sha'anin addini, illa man rahima rabbuka, sai dai wanda Ubangijinka Subhanahu wata'ala ya ji kanshi, ai arada lahul khair, yayi nufinsa da alkhairi, shine aljannatu. Wala yakhtalifuna fihi, to su ne wanda ba sa saɓani a cikin addini. Walidhalika khalaqahum, saboda sabanin ne ma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halice su, ai ahlul ikhtilafi lahu, wanda za su yi ta saɓani dan su yi ta sabanin Allah ya halice su. Wa ahlir rahmati laha, wanda kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala zai tsayar da su akan addinin da yake so, su kuma sun tsaya akan addinin ne haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya so su tsaya a kai, su ma ba dabarar su bace. Wanda ya ƙi bin Allah ba ƙarfinsa ba ne, kai da ka bi Allah ba dabarar ka bace, wanda ya kafirce ba wayansa ba ne, wanda ya zama musulmi ba dabararsa bace. Kawai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ita ce kawai take aiki. Wata mat kalimatu rabbika, Kalmar Ubangijinka ta cika, ma'ana ta wajaba. Kamar kana tambaya wace ce, ya ce wahiya, ita ce la'am la'anna jahannama. Allah ya riga ya yi alkawari sai ya cika wutar jahannama. Minal jinnati, minal jinnati, yawwa, minal jinnati wan nasi ko shine minal jinnati. Akwai jannatu, akwai junnatu, akwai jinnati. Jannatu aljannar da muke nema, ana allaili wa darafan nahari, idan yayi fataha jannatu, idan kuma yayi damma junnatu, shine garkuwa, tsari. Junnatun fasaddu an sabilillah, garkuwa, tsari. In kuma yayi kasra, wasali kasa, minal jinnati aljani, aljani da muke cewa. To Allah ya yi alkawarin cewa sai ya cika wuta da mutane da kuma aljanu ajma'ina gaba ɗayansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya yi wannan alkawarin kuma sai ya cika ta ɗin. Amma fa akwai karatun da za mu ji, za mu ga wani irin cika wuta za ta yi bayan duk abin da aka sa mata, yadda ka san ka sa auduga.
La ilaha.
Kuma ya ce ya cika ta, kuma an zuba, an zuba, an zuba, abinda kuma za a zuba ɗin ya ƙare. Allah ya ce kin cika? Ta ce hal min mazidin, a ƙaro. To kuma ya ce ya cika ta. To za mu ji da me zai cika ta. Wa kullan
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa kullan nusiba kenan ko wa kullan bi naqsin ko a watan wini iwarun anil murafi ilaihi. Idan aka ce murafu, abinda aka raba, murafun ilaihi, abinda kuma aka raba a jikin wannan din shine murafun wa murafun ilaihi. Kamar da ake cewa almasjidu Baitullahi, to almasjidu din murafun ne, Baitullahin kuma murafun ilaihi. Haka ne ko malam Falalu? Ku ne malaman nahu. Shine murafun wa murafun ilaihi, abinda aka raba da kuma abinda aka raba gare shi. Ai kullum ma ya taju ilaihi, duk abinda kake bukatuwa a gare shi, na usu alaika, muna baka labarinsa, shine muna gara muna kissantan maka shi, alaika akan ka, min an ba'in rusuli, daga labarai na ma'aikai. Ma ɗin badalun min kullan ɗin can. Nuthabbitu ay nudma inna bihi fu'adaka, muna haka ne abinda zuciyarka za ta nutsu da shi. Duk inda kafirai suka yi maka wata tambaya, to kuma sai mu kawo abinda zuciyarka za ta nutsu da wannan abin da muka zo maka da shi din. Shine fu'adaka ai kalbuka, zuciyarka. Waja'aka fi hadhihi al-anba'i, ya zo maka cikin wannan labarai din, awil ayati, ko kuma waɗannan ayoyi din, alhaqqu, gaskiya ta zo, wa mau'izatun, da wa'azi, wa zikira, mau'izatun abin wa'azi, wa zikira, da wa'azin, lil mu'minina, ga muminai. Khassu ko kussu bizikiri, sai aka ambaci muminai da aka keɓanci muminai da ambato, li'anna li'intifa'ihim biha, domin su ne suke amfanuwa da wa'azi ko. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, shine kusu dhikri, sai aka keɓanci muminai da ambato, aka ce lil mu'minina, ga muminai, li'intifa'ihim biha, saboda su ne suke amfanuwa da wa'azi, fil imani, cikin ba da imani, bikilafil kuffari, sabanin kafirai.
Na.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون.
Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙul, ka gaya musu, shine wa ƙul, ka ce, lillazina la yu'minuna, ga waɗanda ba su ba da gaskiya ba, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki, ala halatikum, akan halinku, inna muma amiluna, masu aiki ne, ala halatina, akan halinmu. Haza, wannan, tahdidun lahum, ay takhawifun lahum, tsoratarwa ne a gare su. Wanta ziru, ma'ana ba wai ana son su ci gaba da wannan aikin ba ne. Wanta ziru, wanta ziru, ku yi sauraro, aqibatu amrikum, ƙarshen lamarinku, menene zai biyo baya. Inna muntaziruna, mu ma tana cikin masu sauraro, zalika, akan haka. Walillahi.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Walillahi gaibu samawati wal ardi, ai ma gaba fihima, abinda ya ɓuya daga sammai da ƙasai, ai ilmu ma gaba, sanin abinda ya ɓuya a cikin sammai da ƙasai, walillahi, na ga Allah. Wa ilaihi yurja'ul amr, yurja'u ya zamanto bil bina'i lil fa'ili, an yi gini ne akan alfa'il mai aiki, ya udu, wanda zai koma, walil mafa'uli yuraddu, wanda kuma aikin ainihin wato wanda kuma zai aikin shine wanda aikin zai faɗawa. Al'amru kulluhu, lamari gaba ɗaya ɗungurungun na musulmi da na kafirai duk gaba ɗaya ga Allah yake komawa. Saboda me? Al'amari duka idan ya koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, a nan ne fayantaqimu mimman asahu, sai ya azabtar da wanda ya saba masa. Kuma idan ya masa azabar fa bi adalhi, adalci yi masa. Wanda kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa rahama ba dan aikinsa ba, faraluhu, wannan kuma baiwa ce kawai ta Allah, kyauta ce kawai ta Allah. Kafiri ana sa shi wuta, amma kuma adalci aka masa. Eh, kuma nan kowa yana yin irin wannan adalci, kowa yana yi. Kala sai bari mu fara da kai. Gidanka akwai shadda? Me yasa ka zaɓi nan gurin kai shadda? Ba ka son gurin ne? To ai adalci ne. Akwai kicin a gidanka? Me yasa ka zaɓi nan gurin kake ta ƙonawa? Har in ka zo ka ga baya hayaƙi ma ranka yana ɓaci. Kaga duk cikin gidanka ne ma. Wannan adalci ne, shine adalcin Allah. Wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka shi a wuta, adalci ya yi masa ko? To Allah ya yi mana farala ko? Yawwa. Fa abuduhu, dan haka wahiduhu, ka kadaita Allah, wa tawakkal alaihi, ka dogara ga Allah, ai sik bihi, ka amuntu ga Allah, fa innahu kafika, fa innahu kafika, domin shi Allah ɗin ya isar maka. Shi ne fa innahu kafika, domin shi Ubangiji ɗin in dai ka amintu da shi, to shi kenan ya isar maka. Wa ma rabbuka bigafilin, Ubangijinka bai zamanto ba ya rabkana amma daga barin ya'maluna, abinda su waɗancan kafirai ɗin suke aikatawa. Wa inna ma yu'akkiruhum, ya musu jinkiri ne, li waqatihim, zuwa ranar da kwanakinsu za su ƙare. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Wa fi qira'atin bil fawqaniyati, a wata ƙira'ar kuma ana karantawa ne da ta, shine fawqaniyati, Amma ta'maluna a maimakon amma ya amaluna, shine bil fawqaniyati. Sura ta ƙare ko?
سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية.
Kuma dai.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
A cikin wannan sura za mu ji kisar Annabi Yusuf alaihi salamu, sura ta 12 kenan ko? Bayan mun samu kisar Annabi Yusufa, za mu ji wasu abubuwa na mamaki da suka faru da shi Annabi Yusuf alaihi salamu da kuma 'yan uwansa guda 12. Da kuma a cikin suran ne hallau za mu ji sunayen 'yan uwan Annabi Yusufa ɗin alaihi salamu, da irin abin da ya faru da shi, da irin ba cinya ba kafar baya da 'yan uwansa suka dinga yi a cikin sha'aninsa. Idan an ce ba cinya ba kafar baya, shine mutum ya ce karka cakawa na wuƙa ka kashe shi, gwara ka zuba guba a abinci. Ai duk dai kisan ne. To irin wannan za mu ji a cikin kisar Annabi Yusufa. La taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusufa, amma abin da za ku yi, alquhu fi ghayabatil
Haka yake.
Rijiya ce kuma mai zurfin gaske. Duk masu shan ruwa fatake ba wanda zai ce ma ya taɓa ganin ta. An ce ka a kashe shi, amma dai a jefa shi a nan. A hakan ma kuma inda aka ji a kira shi, in ya amsa, inda aka ji ya amsa, a saki gangare mai dutse, amma fa ka a kai. Da a cikin wannan isa ɗin za mu ji. Sannan kuma za mu ji su ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan, wai shin annabawa ne suka aikata wannan aikin, ko kuma a'a ba annabawa ba ne, auliya'ullahi ne, waliyai ne? Da a cikin suratu Yusuf alaihi salamu za mu ji idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda. Sura Annabi Yusufa an saukar da ita a Makka gaba ɗayanta mako, babu au au ita a cikinta ko? Tana da aya 111. Sai kuma Suratul Anbiya ko? Ita ma tana da ayoyi 111. To wannan sura ta Yusufa ita ce sura ta 12 daga cikin jerin surori daga Suratul Bakara. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin wannan sura, Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna fara karatu da albarkacin sunayen Ubangiji Ar-Rahman, mai kyauta a duniya, ya baiwa mumini mulki, ya baiwa kafiri mulki, ya baiwa mumini lafiya, ya baiwa kafiri lafiya, ya baiwa mumini ‘ya'ya, ya baiwa kafiri ‘ya'ya, ya baiwa mumini kuɗi, ya baiwa ainihin wato kafiri kuɗi. Shine Ar-Rahman. An riga an yi tarayya. Shi mulki ma da adalci yana ɗorewa koda da kafirci.
Haka ne malam.
Amma kuma mulki da zalunci koda da musulunci shi kuma baya ɗorewa. Ar-Rahim, majin kan muminai, amma kasatan keɓe a lahira, babu rabon kafiri. Alif Lamara, wannan harfa guda uku fassararsu zaman ka lafiya shine Allahu a'lamu bi miradihi bi zalika. Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan harfofi. Akwai tafsiran da in muka je to za ka ji ana fassara irin waɗannan ɗin, amma idan suka gama dama tun daga farko za ka ji suna wakila, aka ce alifin ɗin kaza, wakila lamun ɗin kaza, wakila ra'un ɗin kaza, amma dai Allahu alam bi muradi ce an dai sake dawowa.
To shi sai ya ɗau maganar ƙarshe ɗin kawai sawi, tunda dai in kun je kun kewayo dai nan ɗin ne gurin dawowa, to shi sai ya tsaya kawai a nan ɗin. In kuka je kuka kewayo sai ku zo ku same shi. Allahu alam bi miradihi bi zalika, Allah shi ya san me yake nufi da alif lam ra. Irin waɗannan harfofin su ake kira kuraman baƙaƙe. Kuraman baƙaƙe ma'ana ba za a ce maka ga abin da suka kunsa na fassara kai tsaye ba. To saboda wai Larabawa suna da fasaha, wata ayar Balarabe bai da bukatuwa a ce sai an fassara masa, kawai ya san abin da ake nufi. To amma idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tashi yin magana don ya nuna musu cewa Ƙur'ani ba maganar Annabi Muhammadu ba ce, tun da shi Balarabe ne, to sai ya fara buɗe, sai ya buɗe wasu surori da irin waɗannan harfofi ɗin, alif lam ra. Shi kuma a ƙa'idar Larabci babu wani Larabci da tun na mutanen farko zuwa na gobe wanda za ku yi magana da mutum ko aka yi ta wuce ko nan gaba za a yi wacce ta fara da alif lam ra. Balantana ma a ce an taɓa yi a baya he su fassara ta da kalaci. A kalmar Larabci ma babu. Duk nan akwai waɗanda suka je Saudiya har suka dawo sun taɓa ji liman Maka ya ce da Larabci alif lam ra, ya ce magana zai ma dole he dai yin karatun Qur'ani kawai zai yi.
Saka da alheri.
To shine Ubangiji Subhanahu wata'ala yake so ya nuna musu cewa Qur'ani ba maganar manzon Allah bace, maganar Ubangiji Subhanahu wata'ala ce. Allahu alam bi miradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harfofi. Ai tilka isharatul lil ba'id ko? Tilka ismul ishara, da abin da aka ce tilka to wancan ne. Yawwa, wancan. Ai hadhihi ayat, waɗancan ayoyi, allazi yaqra'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi Muhammadu yake karantawa, ai ayatul kitabil Qur'an, sune ayoyin Alqur'ani. Wal irafatu bi ma'ana minal mubini, abu ne wanda yake daga wajen mai bayyanawa kuma a bayyane, shine shi Alqur'ani almuzhiru lil haqq, shine wanda yake bayyana gaskiya, minal batili, daga ƙarya, wa minal halal minal haram, kuma shine yake bayyana halal daga cikin haram. Inna, lallai cewa mu, inji Allah. Allah yana yin amfani da irin waɗannan harfofin, su ake kira nunu ta'azimun nafsi. Nu'ara ta girmama kai, nu'ara ko nun guda ko irin su na hannu, su inna, wannan su ne nunu ta'azimun nafsi. Ubangiji Subhanahu wata'ala shi shi kadai yake kashewa, shi shi kadai yake rayawa, amma sai ka ji ya ce na hannu nuhuyi wa numitu, mu muke kashewa, mu muke rayawa. Shi da waye? Nunu ta'azimun nafsi. To nan ma sai ya ce inna, lallai mu.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa inna, lallai mu, anzalnahu, hu ɗin lamirin Ƙur'anin ne, mun saukar da shi wannan Ƙur'ani ɗin ai riya'an, mun saukar da shi haske ne, amma da harshe arabiyyan, bilughatil arabi, da yaren Larabci, la'allakum ya ahlu Makkata, ba da banza ba ya ku mutanen Makka, ta'aqiluna ai tafhamuna ma'anihi, kwa fahimci ma'anonin Alƙur'ani tunda mun saukar da shi da yarenku. Nahanu, mu ɗin dai, in ji Allah, nunu ta'azimun nafsi, naqussu alaika, mu ne naqussu ko alaika ahsanal qasasi, Mu ne muke baka labarai mafi kyawun labarori, su ne ƙissoshi. Bima auhaina ilaika bi inha'ina, da wahayin da muke zuwa gare ka. Hazal qur'ana, na wannan alqur'ani da muke saukar maka. Wa in mukaffafatan shine ba wa inna ba. Ismuha shine mahzufatun, sai aka ce wa innahu kenan. Wa in kunta shine wa in kunta, ko da ka kasantu, min qablihi, kafin zuwan alqur'ani din, laminal gafilina, laminal gafilina, laminal gafilina. Manzan Allah fa da shi ake. Algafilu, me ake nufi da gafili? Wanda ya rabkana ko?
Na'am.
To gashi kuma nan an ce wa in kunta min qablihi laminal gafilina, ko da ka kasantu kafin zuwan Qur'ani kana daga cikin
Baya cikin su kuma.
To irin wannan alkur'ani yana da irin wannan rijiyoyin, ji Baba Gwani, sun kai 1000, guda 500 rijiya ce ta Allah. Duk wanda ka kuskura ka sa ba Allah ba, wanda ma ya saurari wannan karatun naka, bursuna zai yi a wuta ta shekaru. Rijiya 500 ta annabawan Allah ce. Duk wanda ka kuskura ka sa ba shi ba, kai da kai fassarar da wanda ya saurare ka, in kuka je kwa faɗa. Wa in kunta min qablihi, ko da ka kasantu kafin zuwan alqur'ani, lamina al-ghafilina, wanda kana daga cikin waɗanda ba mu sanar da su wannan labarin.
Allah ƙara lafiya.
A to.
Allah taimake ka.
Ai ba zai yi a ce abin da aka rubuta ba fa ka ce wai hi za ka faɗa. Ba zai fassaru ba ai.
Gaskiya ne.
Yawa, in ko ya fassaru fa, kai ma kanka za ka ji abin kai ma ya maka bambara kwai, wai namiji da suna Hajara, za ka ji abin bai daɗi ba. Dole mutum sai ya yi taka tsantsan. Maganar Allah ba maganar wasa ba ce. Yanzu ka ga nan misali a zaune muke muna karatu, muna da iyaye, muna da yayu, muna da ƙanne, muna da abokai, ga su nan misali. Amma yanzu da a ce a yanzu zaman nan misali da muke nan muna zaune, sai malam ya zo nan misali ya tsaya a bakin ƙofa, ya turo yaro ɗan shekara 10, ya ce ka je ka ce da mai wannan fassara ubanhi yana kiran yi.
Zai yiwu ba, yadda ce babanka kuma.
Ka ji ko?
Zai ci gaba.
To idan ya ce ubana yana kira na, ba uban nawa ba ne?
Shi ne.
To me yasa ba zai faɗa ba? To kai wai ka ji ta yi nauyi. To ni kuma asuwa kako in dai har za ta yi nauyi a nan, to ina ku ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya.
Kana daga cikin wanda ba mu sanar da su wannan fassarar ba, ma'ana wannan labarin da ba mu baka ba sai da kafirai suka taɓo ka tukunna. Wazkur.
Izkala.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إن